Zango. An ce turka-turka ba za ta ƙyale ba in dai ba a aljanna ka ji ka ba. Darasi. Shiri ne mai dogon zango. Darasi.
Ni doya da kwai nake sayawa, za ka iya daudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Darasi. Tashin tashina, cin amana, darasi, zamba cikin aminci.
Ƙanana
Darasi. Duniya makaranta.
Ke makaryaciya ma kira majanuniya da muka yi da ke.
Ba a yi mana sallama nan.
Za ki mutu ina miki da
Darasi.
Me yake damun ka ne dan Allah dan Allah?
Baby, bashin ɗin ne wallahi babu kan.
Inna lillahi wa inna
Allah ya shirya mun kai.
Cikin jigida.
Cikin carbi.
A jigidar da Wallahi jigida.
Carbi dai.
Executive producers Ibrahim Awal Hotoro. Co-producers by Abubakar Ahmad Buja Buja. Produced by Abubakar DSK. Story and screenplay by Amina Ashir Ali Reception Koki. Production manager by Aminu AA Reception Koki.
Our social welfare Ahmad DZ.
By talented director Ibrahim Haruna H. Shiri ne mai dogon zango wanda zai ringa zuwa muku a tashar mu ta A duk ranar Laraba ƙarfe 8 na dare.
DZ Hausa TV.
Nan ma dai ta lalace wallahi. Haba. Wallahi ba za ta shawo ba. Kai. Ko irin a samu ɗan kaɗan a sha wannan.
Ban sa da kai ba balle in kwashi da kai. Kai! Duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba. Munafunci, munafunci. Kai tsaya ina zuwa in gama abin da nake sai in kira ka. Ai dama na san za ka kira ni. Baka sa mutum ba a cikin lamarinka, kai ba ta mutum kake ba amma yana ta kai. Yanzu munafunci ya tashi daga waje ya dawo cikin gida. Kai! Allah kai mana maganin wannan rayuwa. Oh! Mutum, mutum? Kana zaune da mutum, shi dan an zo an yi zancen ka, duk abin da kake yi zai rufa maka asiri, amma shine mai zuwa ya yayata ka yana aibata ka a waje. Allah wadaran wannan rayuwar. Wai a haka mutum ya ce wai shi uwarka ne. Allah dai ka ji kan iyayenmu. Uwa uwa ce.
Haba Aisha. Ko ban haife ki ba ai mahaifinki nake aure ko? Haba Aisha. Me ya faru haka? Haba Aisha. Duk wannan faɗan da nake yi miki fa Aisha, bai kamata a ce kina gaya min haka ba. Ko da karan kanki ke kin san gaskiya nake gaya miki. Fi sabilillahi Aisha.
Gaskiya?
Ko mahaifin naku ya san gaskiya nake faɗa muku, ke ma kin sani.
Gaskiyan me kike gaya? Wata irin gaskiya kike gaya min? Ki gayan gaskiya a gaban ido na sai na fita kije kina yayata ni a wajen jama'a. Babana ma in ya zo sa shi kike yi a gaba kina ta sa shi kina masa maganganu. Dan ma Allah ya sa mahaifinmu yana son mu. Baki isa ki raba mu da shi ba. Ehe. Ha kawai. Kana zaune da mutum yana cin dunduniyarka, wannan wata irin rayuwa ce? Ni ban taɓa ganin irin wannan rayuwar ba wallahi tun da nake.
Ba zan dai fasa gaya miki gaskiya ba. Gaskiyan nan dole ne in gaya miki gaskiya.
Kina ji?
Ni dai Allah dai ya shirya.
Kina ji na? Shi kansa kasuwancin nan fa idan an fita an buga shi da ke ake ci. Da ke ake cin kuɗin nan, amma idan kina kaina ki ce wannan, ki ce wannan, ki ce wannan, baki da ta cewa. In ba dan ma Allah ya bani kyan diri ba da kyan halitta, ta yaya ma zan fita a kalle ni? Kasuwanci na nake yi. Hello? Ah, dama kai ne? Wayyo Allah na, ka shigo gari? Ah, daɗi kashe ni, na shiga uku. Sai na yi rawa a nan. Ka gani, ka gani, kwalelanka. Ba ko na yi kuɗi ya zo. Kina nan kina fama da harkar gawayi. Amma a shirye nake, Allah ya taimake ni, mayafi kawai zan ɗauka in zo in wuce in tafi.
Kuɗin gawayi na, kuɗin
Gaskiya na ji daɗi.
Gawayin nan in giya miki, baban ku ma dai ina bin shi bashin gawayin nan.
Kwana biyu.
Hajjaju.
Ya aka yi?
Kin san kin an ganki ne ta ɓaci.
To me yake tafe da ke ne?
Kai dai bari. Kai dai bari. Wallahi wani abu ne yake ci min tuwo a ƙwarya, yake damun zuciyata.
Ni san ni ba na san abin da ya ci ciyo gashi ya bata miki rai, wani ba na san.
To shine magana. Wata mace ce nan ƙaramar alhaki, wacce yanzu ta riga ta gama fusata ni. Mata ce babanmu ya auro, yacce ka san buhu haka take. Ta hana ni sakewa, ta hana ni rawar gaban hantsi a cikin gidan ubana. Ana haka kuma ƙanina ya dawo daga tafiya. Ya dawo daga Lagos. Gaba ɗaya ta haɗa mu ta sa mana ido a cikin gidan nan, tana neman ta hana mu sakewa, wanda kuma bata isa ba wallahi mun fi ƙarfinta. Kai ma ka sani.
Yasa kin gan mu nan ba na son abin da zai bata miki rai. Farin cikin ki ai shine farin cikin mu. To yanzu tsaya, me yake so ya mata yanzu? Kin san duk abin da yake so ya mata mu za mu yi mata. Ba ƙaramin aikin mu ba ne.
Ai abin da nake so ai mata. Duk abin da kake ganin ya dace da ita, kawai ai mata shi. Ko ma menene, in dai za mu samu sauƙi a cikin gidan nan. Ha kawai.
Yanzu abuku ne. Kawai so yake a kashe ta ne ko kuma a'a so yake a huta ita ne kawai. Sai abin da kika zaɓa.
Duk abin da kake ganin ya dace da ita, a yi mata shi wanda za ta sha wahala, amma ban da kisa. Saboda in ta riga ta bar duniyar, wata zai ɗauko mana, ba mu san wata shegiyar zai je ya kuma kwaso mana ba. Amma a sa ta cikin mawuyacin halin da sai ta gwammace ba ta taɓa mu ba.
Normal ne. Na san ke yajiya ce kina da kuɗi. Kawai za mu sace ta ne. Amma normal ne shawara.
Bari na wuce.
Shikenan Jadu.
Ka tura min akawun namba ɗinka.
Ba matsala.
Gaskiya ne baba. Ni yanzu fita zan yi.
To alhamdulillah.
Ana can ana jira na.
Au to daɗa gode muke. Jiya ma Garba mai gurasa ina zaune sai gashi ya kawo gurasa da nama, na ce Allah ya saka da alheri. Aikin ga madadin abincin da ake a rana sai ta ya rage min wani hanya.
Gaskiya ne.
Wallahi na gode, Allah ya miki albarka.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Ba yawa.
Kai, ai wannan shine mai amfanin. Wannan bashi zan rage shi saboda masu yawan takura ma in ana bin ka bashi. Kin san wasu ba su da sanayya, ba sa ganin kana tare da su ne. Shine. Wannan kuma yanzu ƙoƙari zan yi duk a amfana albarkacin nakin. A je a so kifi a farfesu dan da kina nan ma ke zaki, amma sai a zo ai ko ni da kaina ni ma sai ne ma wasu ba su yi mun ba. Ai hanya Allah ta fi ta cali yawa. Shine Allah ya bada sa, Allah ya taimaka. Yanzu sai na tashi na biki a so kifin sai a samu a yin a dawo lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya miki to Allah ya miki albarka.
Sai da dawo.
To Allah ya da ke lafiya. Allah ya ƙara arziki. Ai haihuwa maganin takaici ce wallahi. Abin nan. To za mu da ba a da lafiya ma. Haba DJ, ki dinga sa Allah a ranki mana. Haba DJ, DJ gaskiya fa kin sa wannan yarinya ido da yawa. Ki ɗan ringa karowa ma yanzu kina tunanin idan ɗan uwanta ya zo ya ga yadda kike mata, ai sai su dinga kuma gane cewa tabbas ɗin ba ke kika haife su ba. Haba DJ.
Malam kenan. Wato kenan kai kana gani na saka ma Aisha ido. Duk wannan ƙoƙarin da nake yi da yaran nan baka gani. Tun suna 'yan yara nake ƙoƙari da yaran nan. Aikin biyar yarinyar nan ba ta yi min, gashi har ta girma ta zama budurwa malam, amma kai da ta yi daidai da ba ta yi daidai ba malam, duk dai kai kan kana ganin shi ta yi daidai. Haba malam, ka dai ji tsoron Allah fa malam.
Haba DJ, dan Allah to wai kullum komai ba taɓa yi miki wai abin daidai ba kenan ke? Ba taɓa miki wani abu na daidai ba? Tun fa tana yarinya fa, shekara 3 fa mahaifiyar nan tata ta rasu. Amma ke gaba ɗaya duk wannan abubuwan kin manta, tun bata iya wanki ba ta wanke miki ta a ce jika jika take te waye, duk wannan ba te ba ke yi.
Ni ɗin?
Kware kuwa.
Aishan take min wanki?
Tuna dai, ai ba za mu manta ba.
Haba. Wanke-wanke ma wanda yara suke yi Aisha bata iya ta yi ba malam.
Balle ni ɗauraya na ne Aisha za ta yi? Ni dai nake yin naku, ni da shike ni ce baiwar gidanku. Ni nake muku komai da komai a gidan nan, daga kai har Aisha. Haba malam.
Alhamdulillah, to jarin da na baki na gawayin, ai da ai kuɗin nawa ne dai.
Gawayin nawa? Haba malam. Ba a gidanmu na aiko ka karɓo min kuɗin ba malam?
Gara ce da ba a kawo mun ba na karɓa madadin gara.
Haba malam. Oh, a gidanmu ɗin?
Eh, kun kawo mun ne?
Haba malam.
Kin ga, duba to kiga an gama, kin gama abincin ko kuwa?
Ban gama ba.
To tashi ki je, tashi, ba ma na son ni ki zauna a guri na. Tashi mana, kin zauna kamar kayan wani.
Sai ai sati ban da tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna na suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.